To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na mu tattauna a wannan rana ta wato Alhamis, wanda ya daidai da 21 ga watan tara shekara ta 2023. Muna tare da Idris Ɓamɓarewa, ciyaman na gidan damben jihar Maraba, wato wanda ciyaman na gidan damben jihar Nasarawa wanda yake a nan Maraban Nyanya. Idris Ɓamɓarewa, barkanka da shigowa.
Barka da Aliyu Muhammad.
Na'am. Ɓamɓarewa, gashi Ladi ta gabato, kuma a al'ada shine duk Ladi kana gaya wa duniya irin wasannin da zaka haɗa wa 'yan kallonka wanda suke fitowa daga, wato wanda suke zuwa irin daga lafiya da dai sauran garuruwa wanda suke zuwa kallon dambenka. Al'ada kana gaya wa mutane wasan da zaka haɗa da kuma wasu bayanai wanda kila kana da su a bakinka wanda kila mu ba mu san su ba. To da farko za mu fara da wasan da zaka haɗa wannan sati.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Umar Ɓamɓarewa, a sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya. A wasan da za mu gabatar a wannan sati, wato ajo ne na Shamsun Autan Ɗan Bunza da kuma Sha'aike na Nura Dogon Sani, inda mun gayyaci 'yan wasa na arewa gaba ɗaya, kuma mun gayyaci Gurmaɗa da Kudawa da ƙungiyoyin dambe na Najeriya gaba ɗaya wanda suke ra'ayin wayannan yara. Inda muka sa wasanni kamar guda 30 wanda za a yi kuma masu zafi, wanda kuma duka wayannan 'yan damben sun riga sun halarto suna Maraba. Da ɗaya ne kawai wanda ba su riga sun iso ba. A wasan da za a yi na farko shine wasan Autan na Aisha da shi da Shaken Mai Takwasara wanda ya koma Garkon Dunan bata jemu ba. Rabe Shagon Ebola da shi da Aliyu na Ɗan Shago. Ramadan da shi da wannan yaro na kudu, da kuma Dogon Messi Garkon Cindo, sai kuma mai sunan shi nan, akwai dambe dai guda 30 da wani abu wanda muka haɗa, wanda kuma kowa zai ga wannan damben masha Allah.
Wato kusan an saba ce a duk ranar Ladi ana wasanni, kuma wasannin da ake wasanni ne wanda yake ɗaukar hankalin mutane. Misali, wannan wasa da ka haɗa na kuɗi ne ko kuma dai na kasuwa ne, ganin cewa ajo ne?
A wannan damben ajo ne, wanda kuma duk wanda ya wannan wasan akwai ainihin abin da za a bashi. Amma dambe ne na ajo na sada zumunta, saboda ajo in ya je kudu yana zuwa arewa kuma ya dawo Gurmaɗa. So kuma alhamdulillah yan dambe sun ba da haɗin kai. A yanzu ma Maraba ta cika da yan dambe, wanda kuma tun daga jiya ai kowa ya fara ganin wasan da za a yi, kuma yau ma za mu ɗora, gobe ma kuma za mu ɗora, daga nan har zuwa ranar Lahadi in masha Allah za a yi wasan da zai burge yan kallo. Ina kira ga masoya kallon dambe su yi tururuwa zuwa kallon wannan wasa da kudu da arewa da Gurmaɗa.
Kusan ganin ɗan wasa yana dogaro ne da abin da mai gidansa yake liƙa masa. Wato da yawa za ga 'yan wasa ba suna zuwa gidan dambe ba ne saboda jinga, suna zuwa gidan dambe ne idan suka ga suna samun alheri. Ladi ta wuce an ga shugabannin na ƙungiyoyin dambe sun zo sun cika Maraban Nyanya. Wannan satin ma akwai yiwuwar zuwan su ko kuma dai ya batun yake?
Masha Allah, duka wannan supporter na dambe wanda suka zo wancan sati za su zo wannan sati saboda yin alheri ma wayannan 'yan dambe. Ai shi dan dambe ba abin da yake gadara da shi kamar a mai alheri. Akwai wani shekara da aka manna wa taye kuɗi, Marafan namu da ya zo ya manna mai kuɗi. Ai ce mun yayi mai kira na ma ya ce na yafe kuɗin abinci. Kaga dai dan dambe bai wasa da kuɗin abinci, amma aka mai alheri wani lokaci yana cewa ƙungiya ma ya yafe mata kuɗin abinci saboda alheri. Saboda haka mu masu alheri su ne muke gadara da su, kuma da su muke farin ciki, kuma da su muke tunkaho a wannan harka. Muna musu fata Allah ya kara ɗaukaka su, Allah kuma ya daraja su, Allah kuma ya ba su abin da za su ba wa wannan 'yan wasan. Saboda duk wanda zai zo alheri ma ɗan wasan ka masoyinka ne, kuma masoyin gidanka ne. Saboda haka tsakaninka da kai da shi sai dai hamdala.
Akwai irin su Alhaji Tanko, daraktan magina, wato shi chairman na wato na ƙungiyoyin damben nan gaba ɗaya. Akwai irin su Alhaji Aminu Mai Unguwa, wanda shine mai magana da yawun wato wannan ƙungiyoyi gaba ɗaya uku, Kudu, Gurmaɗa da kuma Jamus. Akwai irin su Alhaji Babangida Katukan Mabalwa, irin su wato Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzu, su Haruna Ɗan Ƙasa Mai Gwari, su Alhaji Ya Kashi Ankari shugaban Gurmaɗa da dai sauran mabiyansu sun halatto wannan gida, kuma 'yan dambe sun gansu a wancan sati. Wannan sati ma da yiwuwar insha Allah rabbi ana tunanin za su zo wannan gida domin ƙayata wannan gida. Akwai ɓamɓarewa, akwai wannan ƙungiyoyi kusan za mu ce su ne ku, kuma ku ne su, amma suna zargin ku da rashin girmamawa. Ya wannan batu yake?
Ka san kowa da manufan shi, kuma kowa da yadda yake da tsari. Ka san Hausawa suka ce mai hali bai canzawa.
Ni dai duk wani mutum wanda zai zo ya alheri ma dan wasa na ko ma makaɗi, ina mai biyayya iyayen da ya kamata, saboda mutum ne wanda ya je nemo abin shi, baka san inda ya nemo ba, dole ka mutunta shi saboda soyayya ne da ƙauna ya kawo shi. Saboda haka ni ina girmama su, ina kuma ƙara girmama su, kuma ina musu fatan alheri, kuma ina fatan Allah ya kawo su lafiya. Yanda suka je gida lafiya, kuma ina fatan Allah ya ƙara dawowa da su lafiya, saboda yin alheri ma wayannan matasa namu na dambe, kuma suna jin daɗi saboda abin da suke musu ma iyayensu ma ba za su iya musu ba, saboda soyayya ce da ƙauna, kuma ita soyayya ba ta kaucewa wurin mutum, kowa da masoyinsa. Saboda haka muna musu fatan alheri.
Haka ne.
Kuma muna musu godiya, kuma Allah muna musu fata Allah ya ƙara musu lafiya, Allah kuma ya ƙara musu ɗaukaka.
Na san lokaci bayan lokaci kana da batu a bakinka wanda kila ban tambaye ka ba. A me za ka faɗa a ƙarshen wannan tattaunawa tamu?
Abin da zan faɗa shine ina kira ga supporter 'yan dambe, masoya kallon dambe, su zo Maraba, za a yi ajo, wannan ajon wanda ba a taɓa yin irin shi ba a Maraba, wanda 'yan dambe ne guda biyu a arewa masu zafi aka haɗa su gaba ɗaya za a musu wannan ajo. Wanda tun yanzu autan ɗan Bunza ya turo yaran shi, ɗan Aliyu na ɗan Shago, kowa ya turo yaran shi, akwai kuma 'yan dambe da suka taso daga Lagos sun riga sun iso. Saboda haka alhamdulillah, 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 muna godiya wa Allah, muna ƙara godiya wa Allah. Saboda haka a zo a kalli wannan dambe, kai mutum ma ya zo tun yau ma, yau Alhamis, ka zo tun yau ma ka kalli wasan da za a yi saboda ka tabbatar.
To muna godiya Ɓanɓarewa.
Na gode.